Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Mutum da Aljan. Littafi na 8, kashi na 16, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Muna shiga cikin garin sai jama'a suka ringa biyo mu ɗu suna kallon abin mamaki. Nan da nan labari ya cika garin cewa ga wani baƙon jarumi ya zo ya kashe muguwar dabbar nan Razima. Kafin mu isa gidan sarki, mutane sama da miliyan 3 ne ke biye da mu. Nan fa aka rinƙa bani kyaututtuka na kuɗaɗe da sauran kayayyaki masu daraja. Matsafa da attajirai da jarumai suka yi ta rugowa domin su ganni kawai. Tuni sarki da fadawansa sun taru a ƙofar gidan sarautar cikin tsananin farin ciki suna jiran isowar mu. Ho ho ho, a wannan rana an girmama ni kuma an karrama ni irin karamcin da ban taɓa gani ba a rayuwata. Nan take mahaifin Lislayya ya baiwa sarki da fadawansa labarina da yanda na haɗu da ‘yarsa Lislayya a can ƙasarmu lokacin da ta je domin jarraba jarumtakarta a kan tawa, da yanda muka yi wannan gasa har muka iso wannan nahiya tasu muka yi gasar ƙarshe inda na kashe wannan muguwar dabbar Razima. Ko da jin wannan labari sai kowa da ke cikin fadar ya kamu da tsananin mamaki. Nan fa jama'a suka kama yi mini jinjina da kirari. Sarki da fadawansa kuwa da suka fara ɗebo dukiya suna yi mini kyauta har sai da hadimansu suka rinƙa riƙe su saboda gani aka yi kamar sun zauce. Bayan na gama karɓar waɗannan kyaututtukan ne sarki ya dube ni ya ce, "Sakamakon wannan gagarumar jarumtaka da ka yi, ina son ka zauna a ƙasata bayan ka auri Lislayya, ni kuma zan raba mulki na biyu na baka rabi." Ko da jin wannan batu sai na yi murmushi na ce, "Ya kai wannan sarkin, shin ka manta cewa ni ma na kasance ɗan sarki, kuma ba komai ne ya sa na baro ƙasata ba face neman matar aure? Bayan na auri Lislayya zan ɗauke ta ne na tafi da ita can garinmu, domin mahaifina na nan yana jiran dawowata." Ko da jin wannan batu sai na ga idanun sarki sun ciko da ƙwalla, ya yi mini wani irin kallo mai nuna tsananin tausayawa. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalina kenan, har zuciyata ta buga da ƙarfi saboda ban san dalilin faruwar hakan ba. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka ɗaura aurena da Lislayya, muka yi wa sarki sallama, muka nufi can gidan mahaifin Lislayya. Da isar mu ƙofar gidan sai zuciyata ta buga da ƙarfi, na kamu da tsananin mamaki. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin Junaina, ‘'yar uwar Lislayya, wacce suke tsananin kama da juna tamkar an tsaga kara. A wannan lokacin Junaina na cikin bargar dawakai tana zuba wa dawakan harawa suna ci. Ko da ta hango mu sai ta fito da gudu daga cikin bargar ta nufo ‘'yar uwarta Lislayya. Ita ma sai Lislayya sai ta rugo gare ta, suna haɗuwa suka rungume junansu cikin tsananin farin ciki. Nan take Junaina ta taimaka mana wajen shigar da kyaututtukan da aka bani a fada izuwa cikin gida. In banda Junaina da waɗansu hadimai guda biyu, babu kowa a cikin wannan gida nasu face tsuntsaye kala-kala da kuma dabbobin daji masu yawa, kuma masu haɗari da marasa haɗari. Amma saboda tun suna jarirai aka raine su a gidan, ba sa cutar da kowa. Shi dai wannan gida ya ƙawatu ainun, har da wani lambu mai kyau na shaƙatawa a cikinsa. Daga wannan rana muka ci gaba da cin amarcin mu ni da Lislayya cikin kwanciyar hankali da farin ciki mara misaltuwa. Bisa cewar nan da cikar mako 2 zan ɗauke ta na tafi da ita izuwa garinmu. Amma duk lokacin da na tuno cewar a koyaushe Lislayya za ta iya mutuwa, sai na samu wuri na ɓuya na yi ta kukan zuci, ina zubar da hawaye ba tare da ta sani ba. Wani abu da ya ƙara firgita ni shine tun daga ranar da muka zo gidan, Lislayya ba ta girka mini abinci, ba ta taɓa kai mini ruwan wanka kewaye ba. Komai Junaina ce ke yi. Hakan ne ya sa nan da nan muka shaƙu ni da Junaina.
Amma kuma sai kishi ya dame ni har na kasa dannewa a zuciyata. Na nuna wa Lislayya damuwata akan hakan. Kawai sai Lislayya ta dube ni ta yi murmushi tare da cewa, ya kai masoyina mijina, shin ka manta da alƙawarin da ke tsakaninmu? Ka sani cewa rayuwata gajeriya ce, kuma tuni na baka wannan 'yar uwa tawa Junaina a matsayin madanina da za ta maye maka gurbina a lokacin da bana raye. Don haka kada ka karya mini alƙawari idan har kana son ruhina ya zauna lafiya a cikin ƙabarina. Ko da Lislayya ta zo nan a zancenta, sai hawaye ya zubo mini, na rungume ta a ƙirjina. Nan take ita ma ta kama yin kukan, aka rasa wanda zai rarrashi wani a cikinmu. Kwatsam sai na ga Lislayya ta kama yin kumallo. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalina kenan, ban san sa'ad da na miƙe tsaye ba zumbur. Na kama ƙwallawa Junaina da mahaifinta kira ba. Da nan kuwa sai ga su su biyun sun shigo cikin ɗakin da muke da gudu kuma a ɗimauce. Ko da suka ga halin da Lislayya take ciki, sai suka dubi junansu suka yi murmushi. Al'amarin da ya ƙara ɗimauta ni kenan, na shiga tambayar su abin da ke damun matata. Ba su ce da ni komai ba, sai Junaina ta kama Lislayya ta tashe ta tsaye ta fice da ita daga cikin ɗakin. Har na yunƙura zan bi su, sai mahaifin Lislayya ya sha gabana. Ya dube ni cikin murmushi yana mai dafa kafaɗuna. Ya ce, ka kwantar da hankalinka ya kai ɗana. Ba wani abu bane mara kyau, kana dab da zama uba ne. Ko da jin wannan batu sai kunya da farin ciki suka baibaye ni. Na sunkuyar da kaina ƙasa ina ta murna. A ranar da kwanakin tafiya suka cika, sai muka yi bankwana da mahaifin su Lislayya, inda Lislayya da Junaina suke rungume da shi suna kuka. Komai rashin imanin mutum, idan yana nan lokacin da wannan uba ke yin bankwana da 'ya'yan nasa, dole ne ya zubar da hawaye don tausayinsu, saboda irin tsananin shaƙuwar da ke tsakaninsu. Ai shaƙuwa ta wuce duk yanda muke tunani. Allah dai ya bar mu da masoyanmu. Bayan sun ɗan jima a manne da juna, sai Lislayya ta janye jikinta daga cikin nasa, ta dube shi a lokacin da hawaye ke kwarara bisa fuskokinsu. Ta ce, ya kai Abbana, me yasa ka ɓoye mana halin da nake ciki dangane da wannan ciwo na kafaɗata mai ɗauke da mugun dafi? Ina son ka nemi gafarar mijina bisa zargin da kake masa na zaton cewa shi ne ya sanar da ni ina ɗauke da dafin da zai zamo ajalina nan ba da jimawa ba sakamakon wannan ciwo na kafaɗata. To ka sani cewa tun a ranar da kuke yin maganar kai da shi, na ji komai da kunne na kuma na gani da idanuna, domin ina kwance ne a cikin bukka ina ji da gani duk maganganunka a cikin madubin tsafina, kuma ni da shi mun tattauna akan haka. Na sani cewa yau ne ganin ƙarshe a tsakanina da kai. Babban tausayina a gare ka shine yanzu gashi zaka rasa ni kuma zaka rasa 'yar uwata Junaina kamar yadda ka rasa mahaifiyata. Kaga kenan zaka ci gaba da zaman kaɗaici har izuwa ƙarshen rayuwarka. Lokacin da Lislayya ta zo nan a zancenta, sai mahaifin nata yi wani ɗan guntun murmushi cikin yaƙe ya ce, ya ke ‘'yata, ki yi sani cewa tun ranar da na rasa mahaifiyarki na kasance cikin kaɗaici. Ke da ‘'yar uwarki Junaina kuna ɗebe mini kewa ne kawai. A yanzu ba ni da wani sauran buri wanda ya fi nima na tafi inda mahaifiyarki ta tafi domin mu sake saduwa. Kullum dare da rana, a zaune ko a tafe, har a mafarkina mahaifiyarki ce kaɗai abin ganina. Tabbas ina jiyo ƙamshinta a cikin waɗannan 'yan kwanaki, alamar cewa nima ina dab da zuwa inda take. Alfarma ɗaya nake nema a wajen mijinki. Ko da jin wannan batu sai tausayi da mamaki suka kama ni. Na dube shi na ce, ya kai Abbana, faɗi duk abin da kake so na yi maka, ni kuma zan iya yi ko da kuwa raina ka nema. Mahaifin Lislayya ya sa hannu ya share hawayen idonsa, sannan ya dube ni ya ce, idan har Lislayya ta riga ni mutuwa, ina so ka kawo gawarta nan domin na binne ta da hannuna a kusa da ƙabarin mahaifiyarta wanda ke cikin ɗakina. Da jin wannan batu sai hankalina ya dugunzuma ainun. Na ji na yi nadamar amincewar da na yi tun farko bisa cewar zan yi masa wannan alfarma. Abu na farko da ya ɗaure mini kai shine tun da na zo wannan gida ban taɓa sanin cewa akwai ƙabarin mahaifiyar Lislayya ba a cikin ɗakin ba sai yau.
Me yasa Lislayya ko mahaifinta babu wanda ya sanar da ni hakan sai yanzu? Tambayar da na gaza samun amsar ta kenan sai da Lislayya da Junaina suka daɗe a tsaye tare da mahaifin nasu. Suna ban kwana, kowannensu na fama da kukan baƙin cikin rabuwa, kamar ba za su rabu ba. Da ƙyar na lallaɓa su muka hau dawakai muka tafi muna waigensa. Duk mu ukun muna hawaye har muka yi nisa muka ɓace masa da gani. Bayan mun iso birninmu da tsawon wata 8 ne aka haife ka, ya kai ɗana, kuma kana da wata 3 a duniya mahaifiyarka Lislayya ta bar duniya. Ko da na yi bincike a cikin tsafina na ga cewar mahaifin Lislayya na nan a raye, sai na yi shiri tare da dakaru da 'yan rakiya na ɗauki gawar mahaifiyarka Lislayya na kai ta ga mahaifinta. Aka binne Lislayya a cikin ɗakin mahaifin nata dab da kabarin mahaifiyarta. Lokacin da muka dawo gida sai na iske wani babban abin baƙin ciki. Ba komai na iske ba face mutuwar nawa mahaifin. Bayan kwana 7 ne aka yi bikin naɗin sarauta ta kuma aka ɗaura aurena da Junaina, inda ta ci gaba da rainonka da kuma shayar da kai kawo izuwa yanzu da kake kallonta a matsayin mahaifiyarka ta jini. Tabbas Junaina ce ta shayar da kai kuma ta kasance 'yar uwar mahaifiyarka, amma ba ita ce ta haife ka ba. Wannan shine bambancin da kake son ka sani tsakanin iyayen naka biyu. Har yau har gobe ban sake komawa garin su Lislayya ba, bare na kai wa kabarinta ziyara da ke cikin ɗakin mahaifin nata, kuma shi ma an binne shi a cikin ɗakin nasa kusa da kabarin matar tasa. Wato duk su ukun kabarinsu na a jere waje guda. Lokacin da Sarki Alƙasim ya zo nan a labarin da yake baiwa Yarima Kamsus, sai Yarima Kamsus ya fashe da matsanancin kuka, inda Sarki Alƙasim ya rungume shi yana rarrashinsa, shi ma yana zubar da hawaye. Sa'a 3 na cika su Sarki Alƙasim suka ji ana ƙwanƙwasa musu ƙofa da ƙarfi. A fusace Sarki Alƙasim ya miƙe tsaye ya daka tsawa ya ce, "Wane mara ɗa'ar ne ya zo yake buga mini ƙofa haka?" Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga shugaban ƙauyen Damzurul Aswad ya shigo, fuskarsa a murtuke kuma ransa a ɓace. Kawai sai ya dubi Sarki Alƙasim ya ce, "Shin ka manta ne cewar sa'a 3 kacal na baku ku huta a cikin birni na? Idan kuka gota hakan sai na fuskanci fushin mai girma Sarki Masarul Anjana." Kafin Damzurul Maswad ya gama rufe bakinsa, tuni Sarki Alƙasim ya gwabza masa wawan naushi a fuska. Ka ji manya, Sarki Alƙasim, ba a jiran ko ta kwana. Saboda ƙarfin naushin sai da shugaba Damzurul Aswad ya yi sama da baya, wuyansa ya gwari da bango ya faɗo ƙasa tim, a lokacin da haƙoransa guda biyu suka yi fitar burgu gami da furzar da jini. Kafin ƙiftawar ido, dakarun aljanu sama da 70,000 sun bayyana a cikin ɗakin, sun yi wa Sarki Alƙasim da Yarima Kamsus ƙawanya kuma sun zare makamansu za su afka musu. Sai shugaba Damzurul Aswad ya daka musu tsawa suka ja da baya. Shugaba Damzurul Aswad ya miƙe tsaye yana mai ƙurawa Sarki Alƙasim idanu cikin tsananin fushi a lokacin da ya goge jinin da ke kan leɓensa, har fuskarsa na yin gatsine saboda ɓacin rai. Kwatsam ba zato ba tsammani kuma sai Sarki Damzurul Aswad ya taƙarƙare ya bushe da wata mahaukaciyar dariya, yana mai nuna Sarki Alƙasim da ɗan yatsa guda. Sannan ya ce, "Tabbas ka cika sarki guda ɗaya na bil'adama abin kwatance. Haƙiƙa ka cika mai izza da girman kai, gami da yarda da kai, to amma ka sani cewa gaba da gabanta. Sai ka isa birnin sarki na sannan za ka raina kanka, kuma za ka gane cewa kai ba kowa ba ne a mulki, ɗaukaka da isa. Lallai sai ka yi nadamar wannan cin mutunci da ka yi mini, domin za ka gane cewa wulaƙanta shugaba da ƙasƙantar da shi ba ƙaramin kuskure ba ne." Ko da gama faɗin haka sai Damzurul Aswad ya ɗaga hannayensa guda sama. Take dukkanin dakarun da suka bayyana suka ɓace ɓat. Kawai sai Damzurul Aswad ya fice daga cikin ɗakin. Ko da ganin haka sai Yarima Kamsus ya yi sauri ya tattaro kayansu suka fito daga cikin gidan. Ai kuwa suna fitowa waje suka iske gaba ɗayan jama'ar tawagarsu a tsaitsaye bisa ababen hawansu. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai Sarki Alƙasim da Yarima Kamsus suka yi wa tawagar tasu jagora suka fice daga cikin ƙauyen Lausus.
Suka durfafi babban birnin Dilhar inda Sarki Musaral Anjana yake. Sai da aka shafe kwanaki 3 cur ana tafiya ba tare da an sake riskar wani gari ba ko ƙauye, kawai cikin muggan dazuzzuka ake ratsawa masu ɗauke da muggan dabbobin daji da mugayen baƙaƙen aljanu. Amma babu abin da ya samu kowa. A ranar kwana na uku ne da farkon dare, Sarki Alƙasim ya bayar da izini a tsaya, a yada zango a yi hutu na 'yan sa'o'i kaɗan. Nan take kuwa aka bi umarninsa. Kowa ya tsaya aka kafa tentuna. Bayan an gama kafa sansanin, Sarki Alƙasim tare da Yarima Kamsus na zaune a cikin tenti suna shan shayi, sai hira ta ƙarke a tsakaninsu, inda Yarima Kamsus ya dube shi ya ce, "Ya kai Abbana, ka yi sani cewa lokacin da na ji labarin da ka bani a kan yadda ka haɗu da mahaifiyata, da irin gwagwarmayar da ka sha a gasar da kuka yi, da kuma tsagwaron jarumtakar da ka nuna har ka samu nasarar kashe muguwar dabba Razima, sai na ji gwiwata ta yi sanyi domin na tabbatar da cewa ba zan iya yin irin wannan jarumtakar da kai ba. Ta yaya sunana zai ɗaukaka kamar yadda naka ya ɗaukaka? Ta yaya zan iya cika babban burina na yin gagarumin abin al'ajabin da ba za a taɓa mancewa da shi ba a cikin wannan duniya, kamar yadda ka bar tarihin jarumtakarka a ƙasar su mahaifiyata Lislayya, har duniya ta naɗe za a rinƙa tuna ka a cikin tarihi a matsayin jarumin da ya kashe dabbar da ta addabi mutanen ƙasa guda tsawon shekaru 67." Lokacin da Yarima Kamsus ya zo nan a zancensa, sai Sarki Alƙasim ya bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Yarima Kamsus mamaki da tsoro kenan. Daga can sai Sarki Alƙasim ya haɗa fuska kuma ya dafa kafaɗar Kamsus ya ce, "Kai yaro, mai rai baya fidda tsammanin sa'a da rabo. Kada ka manta cewa sa'a rabo a cikin jinin gidanmu yake, don haka in dai zuciyarka bata mutu ba za ka iya cika burinka. Babu abin da yake datse zuciya da burinta face mutuwa. Wannan dalili ne ya sa har yanzu Jarumi Zaihas da 'yar uwarsa suke sa ran cewa za su iya ɗaukar fansa a kaina su kashe ni. A yanzu haka suna tare da mu a cikin wannan sansani. Na san inda suke kuma na san a irin siffar da suke. Kawai na ƙyale su ne domin na ga iyakar gudun ruwansu. Darajarka suke ci na ƙi hallaka su, saboda na fuskanci cewa soyayya mai ƙarfi ta ƙullu a tsakaninka da 'yar uwar Zaihas." Ko da Sarki Alƙasim ya zo nan a zancensa, sai Yarima Kamsus ya kamu da tsananin mamaki. Ya dube shi ya ce, "Ya kai Abbana, ina fatan dai ko da sun kawo maka hari a yanzu ba za ka kashe su ba." Da jin haka sai Sarki Alƙasim ya haɗa fuska ya ce, "Ai ni ba na yin magana biyu. Tuntuni na gaya maka cewa ka yi musu gargaɗin kada su kuskura su sake kawo mana hari, kuma na san ka gaya musu idan ban manta ba, kuma su ma sun ce ba za su sake kawo min hari ba har mu isa birnin Dilhar. To ka gaya musu cewa ina nan ina jiran su idan mun isa can ɗin. Ai mai rabon shan duka sai ya sha shi. Maza ka tashi ka tafi izuwa tentinka ka yi shiri domin saura daƙiƙu kaɗan mu ci gaba da tafiyarmu. Saboda ina so mu isa birnin Dilhar kafin cikar kwanaki 13 da shugaba Aswad ya faɗa." Ko da jin wannan batu sai na miƙe da sauri na nufi hanyar fita daga cikin tentin, amma sai na waigo na dubi sarki cikin murmushi na ce, "Ina jinjina ga mahaifina jarumin da yake dakawa aljanu gumba a tafin hannu. Kai ne mai takalmin ƙarfe mai take mutum da aljan, kuma kai ne gaba da gabanta aljani ya taka wuta." Ko da jin wannan kirari sai sarki ya yi murmushi. Nan da nan Yarima Kamsus ya je ya yi shiri, ba tare da ɓata wani lokaci ba aka sake ɗunguma. Aka ci gaba da tafiya ba sassauci. Manyan birane uku su Sarki Alƙasim suka gani kafin su isa birnin Dilhar, kuma kowane birni ya fi dukkan biranen duniya waɗanda suka isa misali girma, ƙawatuwa da ƙarfin arziki sau 10. A kwana na tara ne da yammaci sakaliya su Sarki Alƙasim suka iso ƙofar birnin Dilhar. Wohoho, haƙiƙa wanda duk bai yi yawo ba a cikin wannan duniya to bai morewa idanunsa kallo ba. Kuma tabbas tafiya mabuɗin ilimi ce. Tun daga nesa kafin su Sarki Alƙasim Su iso ƙofar Dilhar gaba ɗayansu suka ɗimauce. Wasunsu ba su san sa'ad da suka wangame baki ba, yawu na dalala saboda tsananin mamaki. Wasu kuwa ba su san sa'ad da suka kama sumbatu ba tamkar sun samu taɓin hankali ba. Ba komai ne ya janyo hakan ba face hango girman birnin da ƙawatuwarsa. Iya hangen mutum bai isa ya hango ƙarshen tsawo da faɗin garin ba, kuma a cike yake da gidaje masu benaye hawa-hawa, babu gidan da ke ƙasa da hawa 100. Kuma dukkanin gidajen birnin an gina su ne da zallan tubalin lu'u-lu'u, sai dai kowace unguwa launin gidajenta kala daban ne, wasu koraye, jajaye, shuɗaye, ruwan ɗorawa da dai sauransu. Ko'ina a cikin garin a haskake yake da wani irin haske na musamman, yanda ko allura ce ta faɗi sai mutum ya ganta. Iskar da ke kaɗawa gaba ɗayan harabar birnin kuwa ita ma ta musamman ce, wacce ba ta da ƙarfi, ba ta da sanyi mai damu, sai wani irin yanayi mai daɗin gaske, har wani irin ƙamshi ne mai saita ƙwaƙwalwa a cikinta. Lokacin da Sarki Alƙasim suka isa bakin ƙofar birnin Dilhar kuwa sai da suka sake ɗimaucewa fiye da koyaushe, saboda ita kanta ƙofar garin ta isa abin kallo, domin idan mutum ya mallake ta zai iya shiga gasar attajiran duniya. Girman ƙofar a tsawo da faɗi ya kai kamu 200,200 ce, an yi ta da zallan duwatsu guda 40 waɗanda suka haɗa da yaƙutu, zinare, jauhar, lu'u-lu'u, zubar daji, murjani da sauran nau'o'in duwatsu waɗanda mutane ba su san da wanzuwarsu ba a doron ƙasa. Dakarun da ke tsaitsaye a bakin wannan ƙofa suna gadinta sun kai su miliyan 3,000 a cikin gagarumar shigar yaƙi. Duk iya yawon Sarki Alƙasim da bincikensa a halarar tsafi, bai taɓa ganin dakarun aljanu masu girma da kwarjini kamar su ba, kuma sun kasance tamkar tagwaye, komai na jikinsu iri ɗaya ne. Marubucin littafin ya ce, mai karatu misali ko bayani ko kwatance ba zai iya bayyana iyakar siffar waɗannan dakarun yaƙi ba. Duk da tsananin jarumtaka gami da dakewar zuciya irin ta Sarki Alƙasim, sai da ya ji tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyarsa a lokacin da ya arba da waɗannan miliyoyin dakaru. Sauran jama'arsa kuwa har da Yarima Kamsus komawa suka yi bayansa suna noƙewa kamar a ce ƙyat su ɓarke da gudu saboda razana. Tazarar da ke tsakanin waɗannan dakarun yaƙi da su Sarki Alƙasim ta kai taku 40, amma sai da aka shafe kusan daƙiƙa 160 ana kallon kallo. Shi kansa Sarki Alƙasim ya kasa takawa ya ƙarasa gaban dakarun ya yi magana, daga can sai ya yi ƙundin-bala ya sakarwa dokinsa linzami ya nufi bakin ƙofar. Kawai sai aka hango wani abu a can sama ya taho cikin azababben gudu tamkar tauraruwa mai wutsiya ya nufo kan Sarki Alƙasim. Kafin Sarki Alƙasim ya yi wani yunƙuri, tuni abin ya diro a ƙasa a gaban dokinsa ya cake a cikin ƙasa. Faɗin abin sai da ya rufe Sarki Alƙasim da dokinsa. Ashe ba komai ba ne wannan abu face mashin shugaban waɗancan dakarun yaƙi masu gadin birnin Dilhar. Tsilim sai ga shugaban dakarun ya bayyana a gaban Sarki Alƙasim tamkar giwa ta tsaya a gaban akuya. Kawai sai ya sa hannu ɗaya ya zare mashin nasa ya aza shi bisa kafaɗar shi. Nauyin wannan mashi da girmansa ya fi ƙarfin bil'adam 300 su raba shi da ƙasa. Shugaban dakarun ya dubi Sarki Alƙasim cikin wata iriyar kakkausar murya mai tsananin ƙara da firgitarwa, yana mai daka masa tsawa ya ce, "Wane ne kai har da za ka tunkaro ƙofar wannan gari mai albarka ba tare da izininmu ba?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Alƙasim ya fusata ainun. A lokacin da ya ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zuciyarsa, kawai sai shi ma ya daka wa shugaban dakarun tsawa ya ce, "Ni ne Sarki Alƙasim mai birnin Misira.
Don me za ka buƙaci sanin ko mu su waye alhalin ku ne kuka gayyace mu izuwa birnin naku? Idan ba za ku buɗe mana ƙofa ba mu shiga, ai sai mu koma da baya izuwa tamu ƙasar inda muke da cikakken iko. Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun ya yi ɗan guntun murmushi mai kama da ɓacin ran dodo, sannan ya ce, "Marhaban da Sarki Alƙasim, ka gafarce ni ya shugabana, wannan tsarin aikina ne na tuhumi duk mahalukin da ya zo." Yana gama faɗin hakan sai ya ɗaga hannunsa na hagu sama, nan take aka fara buɗe ɓari guda na ƙofar birnin. Kaico, aiki sai mai shi. Kafin a gama buɗe wannan ƙatuwar ƙofa sai da su Sarki Alƙasim suka gaji suka ƙosa, saboda sai da aka kusan shafe rabin sa'a kafin ƙofar ta wangame gaba ɗaya ne suka hango dakarun da ke buɗe ta, ashe adadinsu ya kai ninkin dakarun da ke ƙofar birnin. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face tsananin girman ƙofar da kuma mugun nauyinta. Ƙofar na gama buɗewa sai miliyoyin dakarun suka kama haki tamkar ransu zai fita saboda tsananin gajiyar aikin da suka yi. Mamaki ne ya sake turnuƙe su Sarki Alƙasim tare da ni kaina. Nan take aka yi musu inkiyar su shiga cikin garin. Sarki Alƙasim ne ya fara wucewa gaba, sannan Yarima Kamsus na biye da shi, sai kuma ragowar tawagar. Da isowarsa dab da ƙofar sai suka ga wani irin ruwa ya feshe su daga sama har ƙasansu. Ruwan ya wanke dukkanin ƙurar da ke jikinsu da kuma dukkan dattin da ke ƙasan kofatan ababen hawansu. Kafin ƙiftawar ido wata iriyar iska mai ɗan ɗumi ta buge su. Nan take danshin jikinsu ya bushe gaba ɗaya tamkar ɗigon ruwa bai taɓa su ba. Gaba ɗayan jikinsu ya ɗume da ƙamshin turare irin ƙamshin da ba su taɓa ji ba, mai saisaita ƙwaƙwalwa. Duk an yi hakan ne domin kada su shiga cikin birnin Dilhar da ƙazanta ko warin jiki. Kawai sai gani suka yi ababen hawansu na taka wani abu tamkar gilashi a lokacin da suka kunna kai izuwa cikin birnin. Sai da suka lura da kyau suka gane cewa ashe ba gilashi ba ne, farin dutsen zinare ne mai haske da sheƙi wanda aka shimfiɗe birnin gaba ɗaya da shi. Babu inda mutum zai sa ƙafarsa ya ga ƙasa ko ƙura face wannan farin dutsen zinaren. Fara tafiyarsu ke da wuya sai ga wani bafadan Sarki Masarul Anjana tare da muƙarrabansa sun nufi su Sarki Alƙasim. Shi dai wannan bafade ya kasance kyakkyawan aljani mai matuƙar kwarjini tamkar bil'adama, kuma ya caɓa ado irin na sarakai wanda ya matuƙar burge Sarki Alƙasim da jama'arsa. Ko da Sarki Alƙasim ya hango wannan bafade ya tunkaro su, sai ya kamu da tsananin farin ciki domin a zatonsa Sarki Masarul Anjana ne ya taho taryarsa da kansa. Saboda haka sai Sarki Alƙasim ya yi sauri ya tsaida dokinsa ya sauko ƙasa, ya taryi bafadan ya miƙa masa hannu domin su gaisa. Bisa mamaki sai ya ga bafadan ya zube ƙasa a gaban shi ya kwashi gaisuwa yana mai cewa, "Lale marhaban da sarkin sarakunan bil'adama, wane ni na yi hannu da kai ina matsayin sarkin fada kawai, na zo ne kawai domin na yi muku jagora zuwa masaukinku." Da jin wannan batu sai nan take Sarki Alƙasim ya kamu da tsananin kunya domin wannan ne karo na farko a rayuwarsa da ya rusuna wa wani mahaluki daban wanda bai kasance sarki ba kamar sa. Bisa wannan dalili ne ya kasa juyawa ya haɗa idanu da jama'arsa, domin ji yake kamar ƙasa ta tsage ya shige cikinta don kunya. Shi a ganinsa darajarsa ta faɗi kuma ƙimarsa ta zube a idanun jama'arsa, tun da ga shi ya rusuna wa bawan wani sarkin. Nan fa takaici ya turnuƙe shi, don haka da baya da baya ya isa inda dokinsa yake, ya kama ya hau. Nan dai sarkin fada da muƙarrabansa suka yi wa su Sarki Alƙasim jagora zuwa masaukinsu. Kafin a isa masaukin sai da su Sarki Alƙasim suka zamo cikakkun ƙauyawa, saboda kalle-kalle da waige-waige, abubuwan ƙawa da na al'ajabi waɗanda aka cika birnin da su. Sarki Alƙasim ne kawai ya dake ya sa idanunsa a kan gabansa.
Kawai baya yarda ya kalli komai saboda izzarsa da girman kansa. Shi kuwa Yarima Kamsus sakin jikinsa yayi ya baiwa idanunsa abinci. Sai waƙe baki yake yana ta murmushi da dariya tamkar gonar auduga. Al'amarin da ya fusata Sarki Alƙasim kenan, ya ji kamar ya daka masa tsawa, amma sai ya basar. Aljanu maza da mata, yara da manya sai kai kawo suke a cikin birnin. Kowa na sha'anin gabansa, babu abin da ya ƙara ɗaurewa su Sarki Alƙasim kai face ganin yadda babu wanda ya kalle su bare ma a san da su. Amma su kuwa dole suka rinƙa kallon jama'ar garin saboda tsananin kyawunsu, tsaftarsu da kuma iya adonsu. 'Yan matan garin kuwa tamkar su ne suka yi kansu saboda tsananin kyau. Kowace budurwa sai dai ka ga hadimai suna take mata baya tamkar ita ce 'yar Sarki Masarul Anjana. Al'amarin da ya matuƙar baiwa su Yarima Kamsus mamaki kenan, har ya ayyana a ransa cewa sai ya yi tambaya a kan haka. Shi kuwa Sarki Alƙasim babu abin da ya masa ciwo face ganin yadda babu wanda ya damu da ya gan shi a matsayinsa na sarkin da babu kamar sa a ƙasashen bil'adama. Tabbas ya san cewa babu inda labarinsa bai kai ba a duniya, cikin dukkan ƙasashen mutane da aljanu. To amma menene dalilin da ya sa a nan birnin Dilhar ba a ɗokin ganinsa? Amsar da ya kasa bawa kansa kenan, kuma hakan ne ya jefa zuciyarsa cikin waswasi, fargaba gami da tunani saɓanin yadda aka ba su masauki a birnin Shugaba Damzurul Aswad a nan birnin Dilhar. Duk da tsananin yawan tawagar Sarki Alƙasim, sai da aka baiwa kowane mutum katafaren gida shi kaɗai cike da kuyangu, barori da hadimai. Al'amarin da ya sa kowa ya ƙara firgita kenan da sha'anin Sarki Masarul Anjana. Lokacin da Sarki Alƙasim ya shiga gidan da aka bashi, ya ga cewa wannan gida ya ninka fadarsa sau 100 a girma, ƙawatuwa da hadimai, kuma ya kasance tamkar aljannar duniya domin waɗansu abubuwa na jin daɗin rayuwa da ke cikinsa ko a labari bai taɓa jin irinsa ba. Kawai sai Sarki Alƙasim ya zauna gefen lintsimemen gadon da ke ɗakin barcinsa, ya yi tagumi ya kama zancen zuci, inda ya ce da kansa, haƙiƙa girman kai rawanin tsiya ne, a iya rayuwata ban taɓa zaton cewa akwai wani mahaluki mai ƙarfin mulki, arziki da ɗaukaka kamata ba a wannan doron ƙasa. Amma yau ga shi da idanuna na ga wanda ya yi min fintinkau. Tabbas wannan duniya da faɗi take, kuma abin cikinta yawa gare shi. Don haka ilimin duniya ba mai ƙarewa ba ne, sai dai mai nemansa ya ƙare. Wata zuciyar kuwa sai ta ce da Sarki Alƙasim, haba yanzu kai shi kenan tun yanzu ka bayar da kai bori ya hau? Ai idan an fi ka arziki da ƙarfin mulki ba lallai ba ne a fi ka jarumtaka, tunda sai an gwada sannan akan san na ƙwarai. Ka bari ka yi gaba da gaba da Sarki Masarul Anjana, a sannan ne za ka san matsayinka kuma ka san bambancinku. Ko da gama ayyana haka sai Sarki Alƙasim ya bushe da dariyar farin ciki. Ya matse a kan lintsimemen gadon yana ta ƙyaƙyata dariya tamkar mahaukaci sabon kamu. A ɓangaren Yarima Kamsus kuwa, lokacin da shi ma ya tsinci kansa a cikin wannan ƙayataccen gida, sai ya kasa zama ko tsayuwa saboda mamaki da al'ajabin abubuwan da idanunsa ke gani. Don haka bai ma buƙaci ya shiga ɗakin barci ya kwanta ba, domin ya huce gajiyar da ke jikinsa. Kawai sai ya kama yawo a cikin ƙaton gidan yana kalle-kalle. Su kuwa hadiman gidan sai suka rinƙa yi masa dariya domin kallon ɗan ƙauye suke masa. Lokacin da ya isa inda waɗansu kuyangi kimanin su 20 ke zaune suna baiwa furanni ruwa a cikin lambu, sai ya fito ɗaya daga cikinsu, wata budurwa ma'abociyar kyawu fiye da sauran. Cikin hanzari ta baro 'yan uwanta ta zo gare shi ta zube ƙasa bisa gwiwoyinta a gabansa. Ta kwashi gaisuwa tana mai amsa kiran Yarima Kamsus ya kama kafaɗunta ya tashe ta tsaye ya ce, ya ke wannan kuyanga, ba ni labari yaya kamannin Gimbiya Zulfulaifa yake, kuma menene dalilin da ya sa na ga gaba ɗayan matan garin nan kyawawa ne kamar su suka yi kansu, sai dai wata tafi wata. Lokacin da kuyangar ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi sannan ta ce, ya kai wannan ɗan sarki mai daraja.
Ka yi sani cewa hasken gimbiyata ya fi duk wani haske wanda idanunka ya taɓa gani, tsagwaron laushin fatar jikinta kuwa ya fi na jaririn da aka haifa yanzu-yanzu. Take yawan gashin kanta gami da ƙyalƙyalinsa tamkar an zuba narkakken ruwan lu'u-lu'u ne a cikin kogin dara-daran idanunta, dogon siririn hancinta gami da ɗan ƙaramin bakinta tamkar zanen alƙalami na sarkin masu rubutu na duniya. Babu wani lafazi ko wani harshe da zai iya siffanta iyakar siffofinta da kyawunta, face abin da idanu suka iya gani kawai. Sannan tambayarka ta gaba amsarta shi ne, ba komai ne ya sa gaba ɗaya matan garin nan suka kasance kyawawa ba kuma komai na garin nan ya zamo mai kyau ba face Gimbiya Zulfulaifa ta tsani duk wani mummunan abu ko yaya yake, duk wani abu da take hulɗa da shi ko take gani sai ya kasance kyakkyawa. Ya kai wannan ɗan sarki mai daraja, na sani cewa yanzu da ka ji labarin gimbiyata ka ƙagu da son ganinta, sai dai kash burinka ba zai cika a yanzu ba, amma ka yi haƙuri ba za ka ganta ba sai nan da cikar kwanaki 7, ranar da za a kai ku fadar sarkina, sarkin duniya, mahaifin Gimbiya Zulfulaifa, mai girma Sarki Masarul Anjana. A sannan ne za a fara gabatar da wannan gasa ta duniya domin sanya Gimbiya Zulfulaifa yin dariya. Wannan zance haka yake. Domin halartar wannan fada ta mai girma Sarki Masarul Anjana domin yin gasar saka Gimbiya Zulfulaifa dariya, ko zan dace na samu aurenta, in ji Gaison. Me zai faru idan Yarima Kamsus ya yi arba da Gimbiya Zulfulaifa? Me zai faru idan Sarki Masarul Anjana da Sarki Alƙasim suka yi gaba da gaba? Waye zai iya sa Gimbiya Zulfulaifa ta yi dariya? Yaushe ne Jarumi Zaihas da Jaruma Namrita za su sake kai wa Sarki Alƙasim hari? Marubucin littafin ya ce mu haɗu a littafi na gaba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafi na 8, sai mun haɗu da ku a ci gaban wannan littafi.